Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, 'yan uwa, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Ga takaitaccen bayani akan kasuwar crypto a yau, wanda za mu kalli BTC, wanda dai wannan indicator ɗin yana nuna kasuwa tana cikin extreme fear, wanda take around 23. Daga nan za ta yi moving zuwa fear, wanda a yau wannan yana nuna BTC is the most dominant, shine dominating ɗin market gaba ɗaya, wanda yau volatility ɗin da aka samu, an samu na uptrend ne, wanda mai BTC dominance ya koma wajen 58. Kun ga kenan market value ɗin BTC ya motsa, ba kamar jiya ba zuwa shekaran jiya wanda aka samu significant downtrend. Sannan idan muka kalli XRP, za mu ga yayi almost plus 10 yayi a iya yau, yayi recovery sosai, plus 10 yayi. Sannan XRP ma yayi plus 10, Sol ta yi plus 9, wanda mai wannan recovery ne, wanda alama ce da take nuna volume ya fara dawowa kasuwa. Wanda mai duk da haka, a matsayinku na traders, ku kula menene ya kamata ku yi. Duk trading ɗin da za ku yi, ku ringa yin amfani da risk management, sannan kuma ku ringa yin amfani da investment strategies, sannan ku ringa sa stop loss da take profit. Sannan ko yaya ka samu riba, kada ka raina riba, saboda me? Yanzu tsarin kasuwa ya canza gaba ɗaya. Wannan da ake ta cewa maganar bull run, bull run, to ba kamar irin wanda muka sani ba ne a 2021. Wannan bull run da muka yi experiencing a baya, wanda yanzu kasuwa ta nuna bearish momentum, alƙiblar kasuwa ya canza kamar zuwa bearish. To ya kamata mu kula akan mu yi dukkan abubuwa da suka kamata, wanda me yanzu wannan za ku ga yana da green, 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 green. Abin da yake nufi shine a kuɗi suna hawa kansu Ethereum da XRP da sauran altcoins sosai, wanda mai haka zai iya sawa volume ta kasuwa ta yi tashi, ta tashi sosai. To dalilin da ya sa wannan kasuwar ta tashi, it depends da kamar bayanai ga siyasa America da sauransu, wanda yanzu za mu fahimta a kasuwar crypto, in dai ba wai update aka samu daga irin America ba, Federal Reserve da sauransu, za ka ga kasuwa ba ta tashi. To ya kamata a ce traders ku yi abin da ya kamata ku yi, ku yi abin da ya kamata mai amfani, wanda dukkan wani opportunity da kuka gani, ku tabbatar opportunity ɗin nan akwai abin da ake cewa utility da use case a kai, saboda ta haka ne za ku samu sauƙi a kasuwa. In ba haka ba, za ku je ku ringa yin asara, wanda mai yin asara a trading kuma zai sa mutum har ya zo ya ji trading ɗin ya fita daga ransa. Shi isa to wannan shine takaitaccen kasuwa, takaitaccen bayani akan kasuwa.